Assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. Kuma idan masu saro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka je yadda Salsabila ke ci gaba da yi wa yayanta Kabiru baƙaƙen maganganu, da muka ji takaici kamar zai kashe yaya Kabiru ya ce, amma je ki za ki sani, in dai Salisu ne yana daidai da zamaninki. Ta ce hanna wuce na dawo na ce, wai me yasa ba za ku bi ni da kyakkyawar addu'a ba ne da kyakkyawar fata, sai neman kuke kai da amme ku yi min baki? Ta ce kamar ya kai min mari, amma ya ce za ki ci gidanku, ba dai aure kike so ba? Na ce ai an ɗaura tuntuni kusan awa 3 kenan. Sai wata abokiyar wasa na ta ce, wai ke me yasa baki da kunya ne Salsabila, yayanki ne fa? Na watsa mata wani kallo na ce na fi ki sani, amma kar ku manta gaskiya na faɗa ko ba a ɗaura ba ne. Ta ce ki a hankali, namiji ba abin goyo ba ne, ki bi a sannu yarinya. Na ce idan na bi shi cikin hanzari sai ki hana ni. Pat na ji an make min baki, na ɗago da sauri, Papa ne ya ce rashin kunyar ki ta fara isa ta Salsabila, me yasa baki da kunya ga kowa ne? Wace ɗakin ki, ko da wasa na sake ganin ki a waje ko na sake jin ko da tarin ki, zan miki abin da baki yi tunani ba. Wuce ciki. Na wuce da sauri cike da mamakin Papa yau ya kai ga duka. Ɗaki na shiga kamar na yi fitsari a wando zan azabar da nake ji a leɓe na. Kai, ashe hannun Papa na da zafi haka, to ina ga yayin min duka mai kyau ko mari. Tab dijan da ko na ji jiki. Duk dukan da aka yi min tun ina karama ban ji wanda ya ratsa ni kamar dan make min bakin nan da aka yi ba. Ya Allah, kar ka sake ba Papa na damar sake taɓa jikina, in dai haka hannunsa yake to akwai matsala sosai. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ba tsayawa aka yi ana kallonsa yau ya daki shalelansa idon jama'a. Haka aka yi ta ɗiba kayana, ni kuma da daddare wani zazzaɓi ya rufe ni mai zafi sakamakon make ni da fafayi. Ni ka na zama jaka, tun ina ƙarama nake shan duka har wa yau ba dukan da ta ratsa jikina kamar wannan. Har tsoro nake in na ji muryar Papa, gani nake zai sake duka na. Can Ami ta shigo ta same ni a dukunkune da bargo ina rawar ɗari. Da sauri ta ƙaraso ta same ni, sai nishi nake yi. Ta ce subhanallahi Salsabila, mai ke damun ki? Gashi an zo tafiya da ke gidan mijinki. Sai kuma na ji hankali na ya tashi. Ta ce bari a kira likita ya duba ki, me yasa baki yi magana ba tuntuni? Dubi yadda jikinki ya zafi, ina daga nan ina jin huci. Menene? Ba dai ciwon ki ne ya tashi ba ko? Ido kawai na zuba mata sai kuka da hawayen da ke zuba na tausayin kaina, zan rabu da iyayena zana gidan wani. Sai hankalinta ya tashi, ta ce ba an baki wanda kike so din ba, menene kuma? Yar uwa Ammi ta shigo ta ce Mairo, ina yar tawa take ne? Suna jira. Kuma Muntari ya shigo yanzu ya ce shi da kansa zai kai ta, ya saya musu wani ƙaramin gida, ya ce ba za a sa ta a gidan haya ba, ta wuce nan. Ciki uku ne, kowanne da bayi a ciki, sai babban falo da na bayin gefe, kuma ga kicin da sto da ya faɗaɗa. Ba laifi gaskiya, ya ishe su rayuwar duniya. Ko ma bai kai na can Abuja ba da na ji labari yadda. Sai na fashe da kuka na rungume Amina ce dan Allah ku lallaba shi ya kai ni birnin tarayya, na amince ya kama man haya a can zan zauna. Ammi ta ce bari ki sha magani, na yi wa likita waya, ki daina kuka, zazzaɓin zai yi yawa. Na ce ku kira mun baba mun tare na gaya masa ya roƙi ya Salisu mu kama haya a birnin tarayya. Na gaya wa kowa cewa za mu koma na bar wannan garin namu, yanzu a ce nan za mu zauna kuma ha ba ai bai yi ba. Yar uwa Ami ta saki baki tana mun kallon mamaki ta ce oh ikon Allah, yanzu mai haka dama yarinyar nan take da shirme? Eh, ta kosa a kai ta, sannan an ce ga gidan ya samu, kina so a kai ki gin uban miji ya sa baki a kai ki birnin tarayya saboda zubar da mutunci da rashin sanin ciwon kai. Su ba su san abin da ya kamata ba ne sai ke. Zan yi magana Ami ta kifta min ido ta ce ita ma faɗi kawai take.
Yau ko a daji ya ce za ku zauna, ai dole ne tun da ya fi mu iko yanzu da ke. Don haka tashi ki shirya, ziyar da bakinki ya hau, aini ya yi mun daidai, da ma haƙoran ya zubar ƙila kya rage rashin kunya Salsabila. Sai kuma ta ce wa 'yar uwarta mai suna Lami, ba ta da lafiya ne, zo ki taɓa jikinta ki ji. Lami ta ce, ba ta da lafiya take zuba magana? Ta ƙaraso, hucin jikina ya tabbatar mata, ta ce cikin kiɗima, da yake mace ce mai saurin kiɗimewa, ta ce, ke Mero, kina zaune da yarinyar nan haka baki? Bata gama rufe baki ba Papa suka shigo su uku, likita da Baba Muntari. Likita ya duba ne ya ce zazzaɓi ne da damuwa, amma bari in mata allurai ta ɗan samu bacci. Na ko daka tsalle na riƙe Ammi na ce kar ai min allura don Allah, a bani magani kawai. Suka sa dariya. Lami ta ce ki daure, ni ma kaina tsoronta nake ji, amma idan har ciwon yayi zafi rirriƙe na ake yi a yi mun. Na ce to a riƙe ni. Haka ko aka yi, na ci kuma Ammi. Papa da Lami suka danne ni aka yi min biyu, amma ina ihu. Likita ya ce a bani shayi na sha. Suna nan har na fara gyangyaɗi, duk suka fice suka banni ni da Ammi. Da na yi baccin kuma ta rufe ni ta gyara min kwanciya ta fita. Kainin da ba a yi ba kenan sai washe gari. Abun haushi, wai a ce ba abokin ango ko ɗaya bare a ce angon da kansa. Haka aka yi ta surutu da za a kai ni, ni kuka, Kaka Binta kuka, Papa ko kamar ƙaramin yaro na rungume shi. Suka yi min nasiha mai ratsa jiki. Wajen fita ta Papa ya riƙe ni tamau ya ce, me yasa kika zaɓi ki tafi ki banni yar Papa? Na ce Papa, komen daren daɗewa dole mu rabu, ni ma ina jin ciwon haka, amma ka yi haƙuri mu ɗauki dangana. Sannan ga amanar Amina, don Allah ka ba ta kulawa irin ta masoyin da ke mutuwar son matarsa fiye da tunanin ɗan adam. Ka dinga mutunta min ita ko zan samu haka a nawa gidan mijin. Papa, ka san dai ba so na yake yi ba, ni ke son sa, duk da ba ka so amma ka daure ka bani wanda nake so. Papa, zuciya ce ba ta da ƙashi, na san zan fuskanci matsala amma son shi ne yi min yawa, ka yafe min. Shi yasa nake son ka yi min alkawarin kyautatawa Amina. A kullum tana cewa ita dai bata san daɗin aure ba, cewa take ita matar cushe ce. Ka nuna mata cewar ba haka ba ne, saboda ni ma wataran mijina ya so ni ya ƙaunace ni Papa. Na ƙarasa da kuka, ita ma Ammi ta sa kukan, duk da tana daurewa ta matso ta rungumo ni da Papa, shi ma ya rungumo ta ya ce ki yafe min don Allah. Sai ga yaya da Baba Muntari, farin ciki a wajen Yaya Kabiru ba a magana. Yau abin da ya daɗe yana jira ya ga Papa ya so Ammi, gashi ya gani, Allah ya karɓi addu'a. Baba Muntari ma haka ya ji daɗi ya kuma tausaya mana. Na ɗan jiyo na gansu sai na miƙo wa Yaya Kabiru hannu akan ya zo shi ma ya ƙaraso da sauri, duka muka rungumi juna muna kuka. Papa ya ce ka yafe min kai ma Kabiru. Ni ma na ce yaya ku yafe mana kai da Ammi. Ya rufe mana baki ni da Papa ya ce mun yafe, Allah yafe mana duka. Aka taru a kanmu abin tausayi. Sannan Kaka Binta ta ce alhamdulillah, yau ko na mutu ba ni da sauran damuwa sai take Salbila. Da sauri na jiyo na rungume ta, ita ma na ce maimaita sunan inji. Kaka Binta ta ce naƙi. Na ce dan Allah fa. Sai ku ta ce Salbila to. Aka sa dariya duk da ana kuka. Papa ma ya zo ya durkusa ya nemi yafiyarta, ta ce dama ba ta yi fushi ba, kullum addu'a ta ya san daraja aurensa, to kuma alhamdulillahi yau ya sani. Ta ce kai ma Muntari na gode, Allah ya muku albarka ya kuma shirya zuri'a ku duka, ku riƙe zumunci don Allah kun ji? Suka ce insha Allah. Sannan fa aka fito da ni, yaya na riƙe da hannuna yana ƙara mun nasiha har muka iso wajen motocinmu, dama mu ake jira. Yaya Kabiru ne ya buɗe min ƙofar ya sa ni ciki, na riƙe hannunsa da ƙarfi ina kuka. Ya ce ki shiru, kin ga idonki ya kumbura, ba kya son angon naki ya ga kyawawan idon nan naki kamar zeba ne? Na yi murmushi na ce ina kamar dai na mage ko na maiya ba.
Ya yi murmushi tare da share min hawayen da ya silalo kuma tuna, ya ce, "A'a, kamar zai ba haka yake, dama can haka idon ke yake." Na ce, "Na gode." Ya rufe min ƙofar ya ce, "Ban da rashin kunya, kar ki ce za ki saba masa, ki dinga tunawa fa mijinki ne da kike so, ki masa biyayya, ki dinga kyautata masa, kuma na ƙarshe ki yi haƙuri. Na san ki baki da shi, to ki koya. Kin ga ba mu samu zama sosai ba tunda abin a ƙurarren lokaci aka yi, ki kula." Ya shafa min kai sannan ya yi min murmushi ya ce, "Zan yi kewar rigimarki." Na fashe da kuka, shi ma hawayen yake yi, ya wuce da sauri har motar ta tashi. Sai ga Papa shi ma ta windo ya sunkuyo ya ce, "Yar Papa, kar ki ce za ki bi shi ko da wasa, ki bari ya bi ki da kanshi, idan ba haka ba za ki sha wulakanci. Kina ganin bin amminki na yi, kuma zan ci gaba da binta." Na yi murmushi na ce, "Ba zan bi shi ba." Ya ce, "Allah ya miki albarka, Salsabilata." Na ce, "Amin, Papa." Mota ta ɗaga, Papa na kallo na har ta bar harabar gidan yana tsaye kamar gunki. Ammi ta zo ta dafa shi kamar jira yake ya fashe da kuka, ya rungume ta ya ce, "Shi kenan Salsabila ta ta tafi. Maryama ya zan yi? Zuciyata ta yi rauni, ina tsoron aulakanta min ita Maryama." Ta ce, "Addu'a kawai za mu dage da yi mata, ita ce kawai mafita, mu je ciki." Suka shige cikin gida rungume da juna. Yaya Kabir na can gefe yana kallon su cikin farin ciki tare da yi wa Allah godiya da ya nuna masa wannan ranar daɗi kamar ya yaya. Ne kuma mun isa unguwar gwanin kyau, amma ba haka na so ba. Duk wani muradi na ya ƙare a can birnin tarayya ne, amma saboda rashin ƙauna ya ƙi kai ni can. Mota ta tsaya, aka buɗe min ƙofa na fito, sai na ga ashe Baba Mun tare ne. Ya kamo ni a gefensa yana murmushi, ni kuma sun koyar da kai na yi. Gefensu kuma Fa'iza ce, sai 'yan uwana da suka biyo bayanmu. Ana ta guda. 'Yan uwan Mama Kaltume su ma suka firfito taron amarya. Muka shiga har cikin ɗakina, ya zaunar da ni gefen gadona da ya cika ɗakin, shi kuma ya janyo kujerar madubi ya zauna yana taimun nasiha mai ratsa jiki. Zuwa can kuma na ga ya ɗaga waya ya kira Yaya Salisu, ya ce ya zo yanzu nan yana jiransa. Sannan ya kashe ya ci gaba da yi min nasiha. Sai kuwa ga ango ya shigo, sai guda ake tai masa ya sha kunu. Sallamarsa ta sa kowa ya bar ɗakin. Muka rage mu uku, ni, babansa, sai shi yayan. Da ɗan ɗago kaɗan na saci kallonsa. Jallabiya ce a jikinsa da casbi, yana zaune a kan darduma tsakar ɗakin. Ya gaishe da mahaifinsa sannan ya ce, "Abba, gani." Abba ya ce, "To alhamdulillahi, yau na ga aurenku. A taƙaice ina so in ja maka kunne ne. Yarinyar nan dai yar uwarka ce, ƙanwarka ce, yanzu kuma matarka ce." Ya ɗago da sauri ya kalli uban, sannan ya kalle ni fuska a ɗaure, ya mai da kansa ƙasa. Daga nan Abba ya ci gaba da cewa, "To ina so ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta da kyau, ka bar ganin ta ce tana son ka, kai ka ce ba ka son ta. To fa dole ka koyi yadda za ka sauke mata haƙƙinta da ke kanka iya ƙarfinka, cinta, shanta, suturarta, lafiyarta da sauransu. Ka tsare mata mutuncinta gida da waje. Ba na son kyara ko hantara ko wulaƙanci. Ko da wasa na samu labari ranka zai ɓaci. Yarinya ce, sai ka yi haƙuri da ita. Ka ɗauke ta kamar ƙanwarka Fa'iza, ka riƙe ta tsakaninka da wanda ya halicce ka, ka ji tsoronsa. Aure ba abin wasa ba ne, ka riƙe ta da kyau." Ya ce, "To Abba, na gode." Sannan ya ce da ni, "To Salsabila, zan wuce, a yi haƙuri, aure ɗan haƙuri ne, mijinki ne, ki masa biyayya iya ƙarfinki, kin ji ko?" Na ɗaga kaina na ce, "To Abba, ni ma na gode sosai." Ya ce, "Allah ya muku albarka, ya ba ku zuriya ta gari." Na kalli Yaya Salisu ko zai amsa, sai na ji shiru. Ni ma na yi shiru. Ya miƙe ya raka shi, ban sake jin ɗuriyar kowa ba. Sai can na ji an rufe gida kuma an ja mota an fita. Ina dai zaune ni kaɗai a gidan shiru. Na ce, "To ko duk sun koma gida ne? Shi ne ba ko sallama?" Na cire gyale na tare da after dress ɗina na fito falon. Har wundan waje na leƙa, ba kowa, ba kuma motocin da suka rako ni. Na ƙarewa falon kallo, komai yayi.
Na zauna a raina na ce, to ko yaya za ta kasance tsakanina da shi a gidan nan? Na tashi na koma ɗaki na zauna har wajen 11:30 ba shi ba labarinsa. Sai ko NEPA suka ɗauke wuta, tsoro ya kama ni, gashi wayata ba tocilan a jikinta. Na hayo gado na duƙunƙune ina kyarma, na danna layin papa na. Shi ma ashe ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai cewa yake, "Maryama, hankali na fa bai kwanta ba, kar yaron nan ya kashe min ita. Ki duba tun da aka fara bikin nan ko da wasa ban ga wani abokinsa ba bare shi har aka yi aka gama. Kin ga ya nuna ƙarara baya ƙaunata. Kar ya sabauta min ita, wallahi za a yi ba daɗi idan na samu labari." Yana ta tsuma. Ammi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru sai alheri." Ya ce, "To bari in kira in ji ko." Ta ce, A ta yaya za ka kira ta yanzu fa tana da aure, sannan ka duba 12 saura, ba girman ka ba ne, ka dai haƙuri zuwa gobe sai ka kira ta." Suna haka sai ga kirana. Ya ce, "Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Wallahi ba zan lamunci zaluncinsa ba." Ammi ta ce, "Yanzu dai ka ɗauka mu je ko menene, ita ma zan ja mata kunne kar ta sake kira a irin wannan lokacin." Ya ɗauka ya sa a hands free. Ni kuma cikin bargo na ce, "Papa, ba kowa a gidan, duk sun tafi sun banni ni ɗaya, kuma tsoro nake ji." Papa reɓace ya ce cikin tsawa, "Ina sakaran ya je ya baki ke kaɗai a gidan, eh?" Na ce, "Ya fita tare da babansa." Sai ko ya ce, "To me Muntari yake nufi da zai janye shi a barki ke ɗaya kamar mayya?" Ya faɗa cikin tsawa. Na ce, "Wayo papa, ka daina kiran mayyan nan, daɗa tsorata ni kake yi." Ya ce, "Ya haƙuri, to bari mu zo ni da amminki." Ammi ta ce, A ina ka taɓa jan an yi haka? Ta dai ƙara haƙuri ta jira zuwansa kawai." Ya ce, "Wani irin ta jira zuwansa kuma? Maryam ita kaɗai ce fa, haba. To bari a tura mata wani daga nan ya je." Nan ma Ammi ta ce, "Sam, ba wanda zai je gidan nan a yanzu." Ya fusata ya ce, "Me kike nufi? Kina son a bar yarinya cikin tsoro? To bari na kira shi Muntarin in ji nufinsa na game da ɗauki ɗansa ya bar min tawa 'yar ita kaɗai a gida." Ya ce, "Kashe wayarki, yanzu zan kira Muntarin." Assalamu alaikum.
Kun saurari shirin rai.